Bismillahir Rahmanir Rahim. Manal. Babi na 53. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ji Fatima ta je wajen Kamila tana ce mata dalilin ƙara auren ne kawai ya taso masa. Kamila, da aje a auro wadda ban san halinta ba ta zo ta raba ni da shi ba, gwara a auro wadda na san halinta ta san nawa. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora da izinin Allah. Ina son shi Kamila, so mai tsanani. Ba zan so wadda za ta zo ta cutar da mu ba. Domin maganar aure fa ake, ba hutu ko zaman wucin gadi ba. A gabaki ɗaya na hango ke ce kawai halayyarki suka yi min daidai da rayuwar mijina. Na kuma tabbatar miki zai so ki kamar yadda yake so na insha Allahu. In har kin ci gaba da zama akan kyawawan halayyarki. Ba tallar ki ne masa ba, haka ke ma ba tallarsa ne miki ba. Cancantar kasancewar ma inuwa guda mu uku kawai na hango. Ki taimaken Kamila, kada ki ce a'a. Dan cewar ki a'a din na nufin wata da ban sani ba ta shigo min gida. Bai zama lalle ta kasance mai kyawawan zuciya irin ki ba. Me bi ta raba ni da shi. Me bi ta mai da ni gefe maimakon fari na ya koma ganin baƙina da kasawata. Amma ke fa, a tsawon shekaru 3 da muka yi tare ina jin ki tamkar jini na. Tamkar wata twin sister ɗina da muka tashi tare muka girma tare. Na Allah ki tausaya min, ki aure su ki zo ki haifa mana yara mu haɗu mu rungume su tare. Mu raine su tare, mu ba su tarbiyya tare. Su tashi a tsakanin mu tare. Ba a auro wadda ko ta haifi 'ya'yan za su fi ƙarfi na ba. Su dinga yi min kallon matar uba ba uwa ba. Please, na roƙe ki. Kuka ya sarƙe Fatima. Ita ma Kamilar kuka take yi. Sun jima a haka kafin Fatima ta miƙe ta fita tare da bata damar yanke hukunci. To, bayan dai kai ruwa rana da faɗi tashi, ta kace na ce da ƙyar dai Kamila ta amince bisa tsayawar yayanta biyu da suka dawo Najeriya a lokacin tare da mahaifiyarsu. Fatima sosai ta yi farin ciki da nuna amincewar Kamila. Har gida ta je ta mata godiya. A nan ne suka fara sanin juna da sauran 'yan uwan Kamila. Da kuma mahaifiyarta da a yanzu ita ma take yaƙin neman komawa ta ga mahaifinsu Kamila ɗin. An fara shige da fice akan auren Aliyu da Kamila. Sai dai shi ango ya tsare gabas ya tsare yamma, shi kan babu ruwansa. Da ƙyar ya amince ya je ya ga Kamila a gidansu sau biyu. Daidai da lefe da sadaki duk Fatima ce ta biya. Dan kaf family ɗin Baffa Ishaq Darma na da kuɗaɗensa a asusun bankunan tun daga manya har yara. Kamar yadda Fatima ta buƙata, babu wanda ya saka mata hannu a hidimar wannan aure. Ita ce ta yi komai da kuɗaɗen nata. Ita ce ta yi komai da kuɗaɗen asusun bankinta. Sai abincin taron biki ne da abubuwan da suka biyo baya Baba Sardauna ya sauke mata akan dole ba don taso ba. Haka dai aka ɗaura auren Aliyu da Kamila. A kuma lokacin ne Baba Sardauna ya ba mu Aliyu gidan zama. Dan ya ce ya kamata shi ma ya koma nashi da iyalan shi ya bar gidan gandu. Haka bai ma Aliyu ba, amma baya iya yin musu da su, dole ya karɓa. A sabon gida aka kai amarya Kamila, ita kuma Fatima ta ce sai bayan kamar wata guda za ta tare. Da kan da ta yi ma ango rakiya gidan amarya. Su kuma bayan ta koma gida ta ci kuka har ta gode ma Allah. Daga baya kuma ta maida komai ga Allah dai da sallolinta har ta samu nutsuwar zuciya, zuciyarta ta fayo kamar ba ita ba. Sai ma walwalarta ta ninku a safiyar ranar. Har Aliyu da ya zo gidan ya nuna jin haushin yadda ya ganta cikin farin cikinta. Wai ai ba ta kishinsa ta yi masa auren dole. Bayan dariya kawai bata kula shi ba ita dai. Tunda dai ta ci nasara, sai fatan kuma Allah ya azurta su da abin da take nema. Da farko dai zaman Aliyu da Kamila babu wani armashi dan bai taɓa kula ta a shimfiɗa ba. Saboda baya sakar mata fuska, baya zama sifira. Takurar Fatima ke saka shi zaman gidan amaryar da cin abincinta, dan ya san idan ya je can wajen ta ba bashi za ta yi ba. Gashi ta kuma saka masa takunkumin bayan sati ɗaya ta ƙara masa sati 3, wata guda zai yi a wajen amarya. Su Ummu kuma sun goya mata baya. Akan kuwa dole ya cika wata gudan nan a wajen Kamila sannan Fatima ta tare a gidan. A lokacin kuma bai taɓa kusantar Kamila ba. Ita kuwa Kamila hankalinta a tashe yake. Dan ba ta tabbatar tana son Aliyu mai tsananin gaske ba sai a yanzu da suka zama ma'aurata.
Yanda yake mata ko duk motsinsa Fatima dai hakan ya sa ta fara jin kishin Fatima mai tsananin gaske a zuciyarta. A ganinta ai bai mata adalci ba. Idan an ce Fatima ta sa aka auro ta, to ai dama bawa baya wuce ƙaddararsa. Turan gini turan zane. Ko da sawar Fatima ko da rashin sawa, dama Allah ya ƙaddara sai Aliyu ya zama mijinta. Wannan zafin kishi da ya fara taso mata hakan ya sa ta tunkari mahaifiyarta da ‘yan uwanta da batun. Maimakon su taushe ta su lallashe ta, su kuma sai suka ɗora ta a hanya mara ɓullewa. Aikuwa ta mutsutsuke idanuwa ta nuna ma Aliyu ba fa za ta yadda ba. Dan yanzu matsayinta ɗaya da Fatimar da yake damun mutane da batunta. To fa, wannan abu ya tayar ma da Aliyu hankali. Yo, tun kafin a je ko ina ma kenan? Tabɗi in ji mata. Ai dole ya yi matufkar hanci. An fa ya zauna ya warware Kamila tsaf da rashin mutunci. Yau har a gaya ma bafillace zuciya da baƙar magana? Uwar watsi suka ya ce ta je gida za ta ga aike. Hankalinta ya tashi sai kuma duk ta gigice. Ta ina ta ga kafar tafiya gida ta bar wannan daular da kowa ke mata barka da arzikin shigowa. Sannan auren ma sati 3 ne kawai. Ai wannan abun kunya ne da ko a mafarki ba ta fatansa. Dole fa ta zubar da makaman yaƙi ta shiga neman afuwa da rusar kuka da ban haƙuri. Tana tabbatarwa da cewar shirin sheɗan ne. Hakan ma bai saurare ta bai ce sai ta tafi. Haka kuwa dole ta tafi gida ba tare da kowa ya sani a dangin Aliyu ba. Amma sai dai me? A ranar iyayenta suka maido da ita suka kuma dukufa ba ma Aliyu haƙuri su ma da tabbatar masa ƙuruciya ce ke damun Kamila kawai. Amma ya mata afuwa ko Fatima kada ya bari ta san wannan al'amarin dan Allah. Suka kuma yi masa alƙawarin canzawar Kamilar fiye da yadda yake buƙata. Ba dan dai Aliyu ya so ba wannan wuta ta mutu a haka. Sai dai kuma ya sharɗanta ma Kamila sharaɗai masu tsauri game da Fatima in har tana son ci gaba da rayuwa a cikinsu. Dole kuwa ta amsa da hannu bibbiyu ta yi biyayya. Sai dai kuma a can ƙasa ta ɗauke karatun uwarta da ‘yan uwanta tsaf. A haka Fatima ta tare a gidan ita ma. Da gaske Kamila ta kwantar da kanta fiye da zaton Aliyu. Tana bin sharuɗansa sau da ƙafa. Ba wai sharuɗin nasa kawai ba. Da gaske Fatima mugun kwarjini take mata. Dan matan na da wata irin baiwa da nagarta mai ban mamaki. Ga kyakkyawar zuciyar zama da kowa da gaskiya. Sai dai kuma sam ba ta son raini, ba ta son munafunci da wulaƙanci. Wannan abin da Kamila ta sani ne tuni, don haka ta shirya yaƙar Fatima da su har ma da Aliyu. Sannan a hankali kuwa suka fara tasiri. Don duk wata hanya ta gwaji Aliyu ya ba akan Kamila game da zaman su bai kama ta da kowane laifi ba. Sai ma yanda take bin Fatiman ya fara saka masa jin nutsuwar zama da ita. A gefe kuma ga Fatima kullum damuwarta da fatanta daga Kamila da ciki. To, tsakanin mace da miji kwance a ɗaki ɗaya sai Allah. Yau da gobe kuma bata bar kowa ba. Don sannu a hankali dai Kamila ta ci nasara akan Aliyu cikin dabaru da kissa irin na mata. A haka ya maida ita cikakkiyar mace. Ubangiji kuma mai hikima da yin yanda ya so a lokacin da ya so. Ba a rufe wata 2 da kasancewar tasa a ƙarƙashin inuwa ɗaya ba. Sai ga Kamila ta fara laulayin ciki. Ya Rab, so ku ga murna ga Fatima. Sai ma ka ɗauka ita ce ke da cikin. Gabaki ɗaya ta kwashe kulawar ta kacokwam ta maida kan Kamila. Hatta shi kanshi Aliyun yanzu ba wani samun lokacin da yake ba. Har ya fara kishi da hakan sai da ta zauna ta lallashinsa. Ba wai baya farin ciki da cikin da Kamila ta samu ba ne, a'a. Yana dannewa ne saboda baya son koyaya zuciyar Fatima ta soso. Da haka ya bar ma zuciyarsa nasa farin cikin ita ya bari take nata a bayyane da ma zuciya. A haka kwanci tashi Allah ya sauƙi Kamila lafiya ta haifo ɗanta namiji mai tsananin kama da Aliyu da Fatima. Tamkar kuma sun yi kaki sun tofar. Dan in baka sani ba ka zo barka sai ma ka ɗauka Fatima ce ta haifi yaron. Wannan shine ƙalubale na biyu da ya sake girgiza Kamila da ahalinta. Sai dai sun shanya komai a cikinsu su ma suna ta fatan alkhairi. Sai ma ɗaukar jaririn da Kamila ta yi domin sake samun fada ga Aliyu. Tun a ranar da ta haife shi ta danƙa wa Fatima tare da alƙawarin mallaka mata shi har abada.
Ta kuma sake maimaitawa a gaban Baba Sardauna da Ummu da dukkan ahalin Aliyu da nata ahalin. Ranar kuka sosai Fatima ta sake jin ƙaunar Kamila. Tana ji a ranta lallai ba ta yi zaɓen tumun dare ba. Haka ma Aliyu wata sabuwar soyayyar Kamila ce ya ji ta soki ƙahon zuciyarsa. Ta yi tasiri a ciki tare da mamaye komai. Duk wanda zai so Fatimansa to har abada zai dawwama shi ma yana son sa da ƙaunarsa ne. Haka dangin Aliyu da Fatima su ma suka zo suka haɗa aka yi shagalin suna, yaro ya ci suna Fadil, wato babban yaya. Bayan shagalin suna aka bar musu ɗansu. Gabaki ɗaya Fadil a ƙarƙashin kulawar Fatima yake. In dai ka gan shi a hannun Kamila to lallai za a ba shi abincinsa ne. Sai ko dare yayin cin abinci. Amma duk wahalhalu na reno da kulawa Fatima ce. Kai hatta daren ma yana fara kaiwa watanni 6 ya koma kwana hannun Fatima. Dan Allah ya yi sa ba mai fitina ba. Ta ma kai ba wani ya damu da shan nono ba ne. Fadil da kansa ya yaye kansa. Don wata irin shaƙuwa ce a tsakaninsa da Fatima da yake mata kallon uwa ta haƙiƙa ba mahaifiyarsa ba. Yayin da Fatima ke masa wata irin soyayya mai girma da koɗan da ta haifa a cikinta iyaka kenan. Son Fadil take da zuciya ɗaya. So irin wanda ko da wasa ba ta taɓa kawo maranta ba ita ce mahaifiyarsa ba balle ta tunanin cutar da shi ba. A haka suka kammala karatunsu. A lokacin Fadil na da shekara 3. Har lokacin kuma Kamila ba ta sake samun wani cikin ba, sai kuma ta ɗan shiga damuwa. Idan Aliyu ya magana sai ta nuna masa tana son haihuwar ne domin cika ma Fatima burinta. So take ta cika ma Fatima ɗaki da ‘ya'ya ta yanda za ta kwaranye mata ƙishirwarsu. Idan ta faɗi hakan na saka Aliyu sake jin ƙaunarta mai yawan gaske. Sai dai kuma a zuciyar Kamila sam wannan ba shi ne gaskiya ba. Tana faɗan ne kawai domin sake farautar zuciyar Aliyu kawai. So take so ta fiye da soyayyar da yake ikirarin yi ma Fatima. So kuma take ta haihunta yadda za ta mallake komai daga gare sa. Dan ta san dai koman nata ne tunda ita ce mai haihuwa. To Allah bai sake kawo haihuwar ba sai da Fadil ya shiga shekara ta 4 sai ga wani cikin. Zo ka ga murna da farin ciki a wajen Fatima, wato Ummu kamar yadda Fadil ke kiranta yanzu. Kamila kuma Mami, Aliyu Abba. Haka ma dangi na ta fatan alkhairi musamman ta ɓangarenta. Fatansu shine ta sake haihuwar namiji. Haka ita ma kanta wannan shine fatan nata. Ga Ummu da Abba kuwa ba su da wani zaɓi, duk abin da Allah ya ba su so suke yi. A haka dai ciki ya shiga watan haihuwa. Ranar na zuwa Allah ya sauke ta lafiya ta haifo ɗanta namiji again. Ya Allah, burin mami da zuri'arta ya cika. Dan sun san ta gama kama gida da mai gida. Ga Abba ya yi murna ya kuma yi kukan tausayin Umma a ɓoye kamar yadda yake yi a ɓoye tun haihuwar Fadil. Ga Ummu kuwa ko a jikinta. Dan ko so ɗaya ba ta taɓa jin hassadar mami ba akan ta zo ta haihu a gidan ita kuma ba za ta haihu ba. Ita tun bayan kukan samuwar kaddara ta bata sake zama ta damu kanta da tunanin shikenan ba za ta haihu ba. Balle saka kanta a damuwa. Tuni ta fammala wa Ubangiji komai. Ta kuma amshi jarabawarta da hannu bibbiyu, kullum cikin gode ma Allah take. Ta yi imani mai bi haihuwar ba alkhairi ce a gare ta ba. Shi yasa Ubangiji ya jarabce ta da yankewarta da wuri. Kuma ai ba sai ka haifi ‘ya'ya da cikinka ba ne suke zame maka ‘ya'ya ba. Ɗa na kowa ne. Mai bi ma ba za ka amfana da wanda ka haifa ba sai wani. Naka kuma wani ya amfana. Wannan yasa ba ta taɓa jin wani ƙaiƙayin hassada ga haihuwar mami ba, don zuciyarta duk ɗaya ta ɗauke ta. Kwana 2 da wannan haihuwa mami ta fahimci kamar Abba bai murna da haihuwa ba, sai hankalinta ya fara tashi. Da daddare ya shigo mata sai da safe da daure cikin damuwa take masa tambaya. Ya jima shiru kafin ya kai zaune tare da ɗaukar jaririn ya rungume a jikinsa. Cikin kulawa ya ce mata, Kamila, ba farin ciki ne ba na yi ba. Na ma fi kowa farin ciki kuma ina cikin godiyar Ubangiji da ya bani abin da arziki ko ilimi baya badawa. Balle tarin dangi da nasabar su. Zuciyata ce kawai, zuciyata ce ke tsananin tausayin Fatima. Kamila, Fatima matar ƙwarai ce, rabin addini.
Ke shaida ce a kanta da kyawawan halayyarta. A ɗan rayuwar da kika da ita ta ƙawance har zuwa zaman gidan nan. Mun ci burika da yawa tsakanina da Fatima akan 'ya'yanmu. Sai dai ashe ba haka Ubangiji ya ƙaddara mana ba. Allah sarki Fatima baiwar Allah. Ko da wasa ko da ganganci, ban taɓa ganin damuwa ko jin ƙyashin samuwar haihuwa daga wata ba ita a gidan nan ba. Takaici da zafin da zuciyar Mami ke yi akan kalamansa na yabo ga Mami, hakan ya sa ta yi saurin katse su ta hanyar faɗin. Na Allah, ka daina faɗin Fatima ba ta haihu ba. Ka daina raba ɗayan biyu akan yaran nan da Fatima. Tabbas ni ce mai rainon cikinsu da naƙudarsu kawai. Amma tun kafin su zo duniya mallakin Fatima ne. Ka shaida ni Kamila, kamar yadda na mallaka ma Fatima Fadil da alƙawarin ba zan taɓa canza hakan ba ko da akan fuskata ba. Shi ma wannan jaririn ɗan kwana 2 na mallaka shi ga Fatima har abada. Da zarar na yaye sa ta ɗauka nata ne. Kai, in ma za ta sha wani abu ta shayar da shi da kanta, ni ta amshe shi yau ikonta ne. Hawayen ɗaci da tururin fitar kalamanta da iyakar bakin da suke banda zuciyarta su ne suka shiga silalo mata. Tabbas kalamanta ratsa ɓargo da zuciyar Abba suka shiga yi. Har bai san ya jawo ta jikinsa ya rungume ta ba. Sai jera mata addu'o'i yake yi, hawaye na zubar masa shi ma. Sosai ƙaunarta mai yawa take samun gurbi a dukkanin jinin jikinsa, ba wai a tsokar zuciyarsa kawai ba. Bai yi koren baki ba ya shiga jera mata kalamai masu nauyin gasken da ta jima tana ƙishirwar jinsu da buƙatar saurare daga gare sa. Ɗin da shi Aliyun da tun haɗuwar farko ta kamu da soyayyarsa. Duk da so da ƙauna da take ma 'ya'yanta guda biyu masu tsananin kama da shi. Ta gwammace ta sadaukar da su ko da na wucin gadi ne domin samun su da zuciyar shi baki ɗaya. Daga baya sai ta yaƙin ƙwatar 'ya'yanta a tsakaninta da Fatima. Don tabbas wannan kyautar duk biyu a fatar bakinta take, ba wai a zuciyarta ba. Amma ta fahimci dole ne sai ta yi ta kafin ta samu zuciyar mijinta da dukkan kulawarsa fiye da wadda yake wa Fatima. Da haka za ta yi dauriya da juriya na wani lokacin. Haka kuwa aka yi, shi ma jaririn da ya ci sunan Fauzan Mami ta tabbatar a gaban kowa ta mallaka wa Umma har abada. A wannan gaɓar kam Ummu kukan da ta har sai da ta dinga ba ma kowa tausayi. Don kuka ne na farin ciki da dukkan jin ƙauna da take fita tun daga zuciyarta. Ita kanta ma bata san inda za ta ajiye martaba da ƙimar Mami a zuciyarta ba. ‘Yan uwan Mami kam da mahaifiyarta sun balbale ta da masifa da nuna mata kuskurenta. Amma sai ta yi murmushi kawai tana kallon su. Ku daina min kallon wawuya, sare na san abin da nake yi. Amma ba za ku gane ba sai a nan gaba kaɗan. Domin kuwa fatsa na jefa a koge tare da ƙananan kifaye a jikin fatsar. Don samun damar shaƙo manyan kifaye mamiyo. Har yanzu ba ku san wane ne Aliyu akan Fatima ba. Oh, ke a naki haukan kina nufin duk kin yi hakan ne don samunsa da matarsa? Tabbas haka ne mama. Don ta hakan ne kawai zan mallaki Aliyu da komai nasa. Ta hakan ne Aliyu zai bani dukkan yarda da aminci. Ta hakan ne zan saka Fatima a kwalba na rufe rufewa ta har abada. Daga ƙarshe na dawo da ‘ya'yana hannuna cikin sauƙi. Shi yasa ma na sake tabbatar mata a gabanku, a gaban Aliyu, a gaban danginsa. Haihuwa ma ta gaba mallakar Fatima ce. Zan ba ta ‘ya'ya uku kafin wanda za su biyo baya kuma su amsa sunan nawa. To idan kuma haihuwar ta tsaya miki daga ukun kuma fa yaya kenan? Autarsu ta yi mata tambayar. Kallon da Kamila ta yi da murmushi sai kuma ta dafa ta tare da faɗin, "Gamba kenan. Ina ji a jikina sai na yi haihuwa ɗaiɗai har 10 a gidan nan. Dan na sadaukar da uku kuwa ai ba komai ba ne. Ba ma sadaukarwa ba ce, ajiya ce. Ajiya a duhun da Fatima bata sani ba. Don komai daren daɗewa sai ‘ya'yana sun dawo gare ni a gaɓar da Fatima ke murna da jin alfaharin za ta amfana. Zan ba ta fili ne a yanzu ta gama min wahala da su iya iyawarta. Ni kuma na mori kayana a lokacin girman su." To, koma dai yaya ne Mami ta shiga da shayar da Fauzan shi ma. Yayin da komai nashi ke a hannun Ummu. Shan nono ne kawai ke kawo sa tamkar yanda dai aka yi ma Fadil. Shi Fauzan ba kamar Fadil ba ne. Ba yaye kansa yayi ba, yana ɗan shekara 1 Mami ta sake samun ciki. Wannan dalilin shine dalilin yaye sa gudun samun matsala.
Nan ma Abba da Ummu suka ci gaba da kula da ita da kaffa kaffa da ita. Don wannan cikin sai ya fi bata wahala fiye da na Fadil da. Don wannan cikin ma sai ya fi bata wahala fiye da na Fadil da Fauzan. Ga cikin da tsirfar tsiya, yana son wancan baya son wannan. Tun watanni 5 ya wani irin girma na tsiya, kai ka ce tagwaye ne ko ‘'yan uku ta ɗauka. Don Ummu da Abba har
Kuna magana da Hajiya Mira mai kayan mata. Don Allah don Annabi mata, na zo muku da wani magani. Ina macen da ba ta da kwanciyar hankali take cikin matsala a cikin gidan aurenta. Ina macen da ta zama bora kishiya ta hana ta zaman lafiya ita da mijinta. Ina macen da dangin miji suka hana ta kwanciyar hankali da ita da mijinta. Wannan maganin da kuke gani, rantsatsen magani ne mai cike da sirrika na mallaka iri daban-daban. Don Allah don Annabi, ban yarda mace da ta san tana zaman lafiya da mijinta ta yi amfani da wannan maganin ba. Wannan maganin an kawo shi ne domin mace da take cikin matsala take fuskantar barazana a cikin gidan aurenta. Wannan maganin na matan da suka rasa gane kan mazajensu ne, ko kuma matan da mazajensu suke neman matan waje. Don Allah idan har kin san kina fuskantar wata matsala a gidan aurenki, ki jarraba wannan maganin. Wannan mallaka da kuke gani, mallaka ce mai sirinji. Ba a sa ta da hannu, ba a sa ta da hannu, da sirinji ake matsa ta. Ko kuma ki zuba ta a leda ki matsa a gabanki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mallakar, in ba ku ƙaramin misali, mallaka ce da take da mahaɗi iri daban-daban. Duk macen da ta yi amfani da wannan mallakar ta cutar da mijinta, ban yafe mata ba. Domin muna kawo muku wannan mallakokin ne domin ku samu waraka da samun kwanciyar hankali a gidajen aurenku. Ba don cuta ko kuma zamba ba. Ina macen da namiji ya cuce ta, ya kuma yaudare ta, ya sadu da ita kuma ya ƙi aurenta. To don Allah ta yi amfani da wannan mallakar mai sirinjin ta matsa a gabanta, ta haɗu da shi sau ɗaya kawai cak, daga ranar kuma ta yi blocking ɗinsa ta kashe wayarta in ta ga dama ta bar garin. Babu zaune, babu tsaye, babu kwanciyar hankali sai ya nemo ki kuma sannan sai ya aure ki. To haka zalika mace da take cikin tashin hankali, take da baƙar kishiya, take da dangin miji wanda suka tsangwame ta. Don Allah ta yi amfani da wannan mallakar sirinjin. Kuma wannan mallakar mai sirinjin ba wai mallaka ce wanda idan kika yi amfani da ita sau ɗaya tak shikenan ta gama aikinta. Mallaka ce da sai ta yi shekara 10 a jikinki kuma ba ta da makari. Sai dai idan ke kika karya abinki ta hanyar yi wa mijinki wulaƙanci ko kuma bin hanyar da bata dace ba. Shi yasa na ce muku wannan mallakar sirinjin na wanda suke cikin tashin hankali ne, masu baƙar kishiya, annamimai wanda suke hana su zaman lafiya da mazajensu. Idan har ƙauna, nuna kulawa, ki zama matar so kuma mowa a wajen mijinki, to ki yi amfani da wannan mallakar sirinjin domin ita ce kankat. Wasu sirrikan ma ba za su faɗi a nan ba. Sannan kuma ita wannan mallakar sirinjin ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24.